50, 66. 91. Wane? Wane wannan 50 ba ɗaya. Ina zuwa ɗaya. Biyu. Wane? Mai Kano. To, kaji da kina.
Wanga 23.
An mai da tai muna son mu haɗa.
Kan jashan.
Wayan jan. 100 ba 10.
A bari da waɗanda mu haɗa biyu nan.
A'a, ya taya haron baba.
Eh, a ya a.
Wane? Kana ji cewa daga saye da bakwai. Saye da kuma aka ce maka.
57.
Dubu nawa? Dubu nawa?
27. Ba na yaro da bayan ka ba.
Muji an shirya receipt.
Rabi'u Rijiya.
Kamar yadda kuke gani, a nan kasuwar Wanke ce da ke cikin gundumar Gusau, wacce take ci a duk ranar Laraba ta sati idan Allah ya kai mu. Yau 29 ga watan 6 shekara ta 2022, kasuwar tana ci kuma mun tuntuɓi, mun ɗan zazzagaya jin yanayin raguna, ba laifi dai.
Feso maka. Lallai malam, idan kana da iyali, kana iya ƙoƙarin ka wajen biya mata buƙatun a dare ɗaya. To da zarar wannan ciwon sanyi ya fara tasiri
A yanzu nan da kuke gani, da yake gwamnatin jihar Zamfara ta samar da tsari yadda ake sayar da dabbobi, ba za a sayar da dabba ba sai an yi receipt. Sai an yi receipt. Wannan da kuke gani shine receipt ɗin da ake cika ma kowace dabba da aka saya a wannan kasuwa. Ga yana yana tambayar su kuɗi nawa aka siye, kuma ya faɗa masa. Da mai dabba da dillalin dabba da mai sayan dabba dukkaninsu sai an sa su a cikin wannan jadawali na receipt. Ga nan na rago da tunkiya kenan, da rago da awaki. Ga nan wannan 25,000, wancan kuma naira 27,000 insha Allah. Wanga shi kuma na naira 55,000 ne, ga yana yana miƙa ma dillali domin ya miƙa ma waɗanda suka saya.